بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، manya-manyan malamai wanda suka gabata da manya-manyan malamai wanda suke wannan mahalli da kuma 'yan uwana ɗalibai muridai na wannan makaranta mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jinjina ƙwarai da gaske ga ɗaliban wato ATAF, wanda duk shekara idan muka zo maulidinsu mukan ga abubuwan mamaki na hazaƙa da ƙoƙari wanda yake tabbatar da cewa wato su jajirtattu ne, kuma duk shekara akan daɗa samun ci gaba wajen a ga yadda wasu ɗalibai suke daɗa ƙaruwa a cikin harkan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa Zaidi Abul Fati ya ce mutanen Jos su ne galibi na duk lokacin da aka motsa maganar maulidi a ATBU ko a Federal Poly ko a nan ATAF. Eh, wallahi da gaske ne. Ya ni ma ina jinjina musu. Kun san ni dan Jos ne, ni dan Jos ne, ina jinjina musu ƙwarai da gaske. Amma gaskiya 'yan Jos ba su kai mutanen Bauchi ba. Kar ku ce wato na yi haka ne domin na janye falalan da aka tabbatar wa mutanen Jos. A'a, wallahi Jos ba ta kai mutanen Bauchi ba. Wannan rantsuwa nake har ga zuciya. Malam ya ce mutanen wato Jos, wato Bauchi riga ne ga mutanen Jos. Haka ne da gaske. Duk wani ɗan Jos idan yana son ya bigi ƙirji da kowane abu yake da shi, yakan zo Bauchi ne sabila da ya nuna abin da yake da shi. Kuma zuwan Maulanmu Shekul Islam Jos wani falala ne wanda mutanen Jos ba za su iya mancewa da shi ba. Shehu Abul Fati ya ja wani baiti na Shehu Ibrahim, yana cewa yana yaban Jos. Akwai kuma wani baitin da yake ce iza ra'aita ma jara fi Josa taqulu laysa fi Josa majusa. Idan ka ga abin da ya faru a Jos, da ka ce babu wani ba majuse, ba wani arne a Jos. To amma masu hikima sun ce abin da ya sa Shehu Ibrahim ya riƙe Jos sabila da ya tare ma 'yan arewa duk wani farmakin da da a kawo ma arewacin Najeriya, to ta Jos da a kawo musu wannan farmakin, sai Shehu ya je ya tare. Eh, ku ne garkuwan arewa, an yadda ku ne garkuwan arewa. Amma Shehu Ibrahim wato harcensa sukutum ya ajiye mana a Bauchi, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce idan Shehu ya yi magana, ni na yi magana. Sukutum lisanul faida wanda Shehu ya ce masa izhab faqul wa kullu ma qulta ana qultuhu. Ka je ka faɗi duk abin da za ka faɗa, duk abin da ka ce ni na faɗa, ni Shehu Ibrahim. Kuma ya ajiye mana Amirul Auliya'i, sarkin waliyai gaba ɗaya, Shehu Aminu. Ya ajiye mana manya-manyan. Sabila da haka wato mutanen Jos ba ku tafi da abin gaba ɗaya ba fa, mu ɗin dai mu ne. Na ka san idan wato aka ce wato wai ɗa ya fi jika, jika ya fi ɗa wahala ko? Da ka ga idan mutum yana da jika ƙwaya ɗaya, to ya fi damuwa da jikan akan ɗansa. To lallai mutanen Jos suna da falala da yawa. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, ni ma ɗan Jos ne, a sabila da nan ne cibiyan wato mahaifana nan Jos ɗin. Allah Ubangiji ya saka wa malaman da suka gabata da alkhairi. Zan karanta hadisi ƙwaya ɗaya ne, shine abin da na zo da shi a wannan maulidi, saboda na ga manya-manyan malamai sun yi magana.
Hadisin da yake bayani akan sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu. An tambaye shi aka ce masa, shin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai sifofinsa a cikin Attaura? Sai ya ce, wallahi innahu la mawsufun fit taurati bi ba'di sifatihi fil Qur'an. Wallahi annabi akwai sifofinsa a Attaura irin yadda da akwai sifofinsa a Alqur'ani. Allah da ya ce, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran laysa bifadhin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaqi wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a walakin ya'fu wa yasfahu ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله ويفتح به أعينا أميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. Wannan hadisi ne da yake bayyana sifofin annabi da yake cikin Attaura kamar yadda sifofin annabi suke cikin Alkur'ani mai girma. Abdullahi ibn Umar ya ce, wallahi akwai sifofin annabi a Attaura kamar yadda da akwai sifofinsa cikin Alkur'ani. Kamar yadda Allah ya ce ma annabi a Alkur'ani, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran. To haka yake rubuce a Attaura da irin wannan sifa. Laisa bi fazzin, annabi ba mai mummunan hali ba ne. Allah ya yabe shi da kyakkyawan hali. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri wa idza azamta fatawakkal ala Allah. Laisa bi fazzin, ba mai mummunan hali ba ne, ba mai kakkausan hali ba ne, ba mai mummunan mu'amala ba ne. Wala ghalizin, ba mai kakkausan hali ba ne. Wala yadfa'u sayyi'ata bis-sayyi'a, ba ya rama laifi da laifi, ba a masa mummuna ya rama da mummuna. Ba kamar yadda Bahaushe ya ce, idan ka min kayan kara zan maka na rodi ba ko? To annabi shi ba haka yake ba. Idan ka munana masa, shi kuma sai ya kyautata maka. Har a wani hadisi yana cewa, hadisin Bukhari, la yakun ahadukum imma'atan yaqulu ana ma'an nasi in ahsanu ahsantu wa in asa'u asa'tu walakin wattinu anfusakum an tuhsinu ila man ahsana ilaykum wa tajtanibu isa'ata man asa'a ilaykum. Annabi ya ce kar ɗayan ku ya zamo imma'a. Yanda zai zama imma'a shine ya ce ni duk abin da mutum ya min irinsa zan masa, in ka kyautata na kyautata maka, in baka min daidai ba ni ma na rama. Annabi ya ce ba haka ne ba. Waɗinu anfusakum, ku kyautata kawukanku, an tuhsinu ila man ahsana ilaykum, ku mayar da kanku wanda ya kyautata muku za ku kyautata masa, wa tajtanibu isa'ata man asa'a ilaykum, wanda ya munanta muku za ku nisanci munanta masa. Shugaban makarimul akhlaq shine wanda ya maka mummunan abu kai ka kyautata masa. Akwai wani hadisi dogo wanda annabi yake ce, ausani rabbi bi tis'in usikum bihinna, Allah ya mun wasiya da abu guda tara, ya min umarni na muku wasici da su. A ciki ya ce an asila man qata'ani, in sadar ma wanda ya yanke min, an u'tiya man harramani, in bayar ma wanda ya hana ni, an a'fuwa an man zalamani, in yafe ma wanda ya zalunce ni. To sayyidu makarimil akhlaq shine wato al'afu inda al-maqdira, lokacin da kake da ikon da zaka rama abin da aka maka sai kai kuma ka ce ka yafe. Kamar dai yadda manzon Allah yayi ranar fatu Makkata, ya ce aqulu lakum mislu ma qala akhi Yusuf, zan faɗa muku, aqulu lakum mithla ma qala akhi Yusuf, dan faɗa muku misalin abin da dan uwana Yusuf ya faɗa ma ƴan uwansa, la tasriba alaikum izhabu fa antum tulaqa. To haka annabi yake, la yanfa'u sayyi'ata bis sayyi'a walakin ya'fu wa yasfa, yana afuwa kuma yana rangwame. Duk irin nau'in rashin mutunci da rashin wato da zaluncin da ka yi wa manzon Allah, to zai zo maka da makwatancin wannan domin ya yafe maka. Ma'ana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya ramawa abu dan an masa a kashin kansa da kansa. Man taqama li nafsihi illa izan tuhika hurmatun min huramillah, inji Qadi Iyad. Annabi bai taɓa rama wani abu wa kansa ba sai dai idan an taɓa wani alfarma daga cikin alfarman addinin Allah. Walakin ya'fu wa yasfa walan yaqbidahu Allah, kuma Allah ya masa alkawari ba zai ɗauki ransa ba hatta yi da shi wanda aka wato wasiya da shi wa annabawa, sannan kuma aka shari'antar da shi ga manzon Allah.
Shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Malamai suka ce a wannan ayan akwai ujubar da take nuna ban mamakin martaban manzon Allah a gurin Allah. Ashe ma a cikinsa. Wato a nan da ya zamo daga cikin sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa alkawarin lan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-awja. Akwai wata latifa ga duk masoyin annabi domin ya gane waye martaban manzan Allah. Annabawa 100,000 da wani abu aka turo, manzanni 300 da wani abu aka turo, kuma kowane annabi an tura shi ne zuwa ga mutanensa, kuma an ba shi aiki ne gwargwadon wahalan, wato gwargwadon jama'ansa ko? To da Allah ya gama turo annabawa a sama da shekara 6,000 da wani ɗansa dai ya aikin da annabawa 100,000 da adadin nan suka yi, aikin da manzanni 300 da kazan nan suka yi, aka ce shi ɗaya zai yi wannan aikin, shi ɗaya zai yi aikin da Nuhu ya shekara 1000 nan aikin, aikin da Idrisu ya yi shekara 600 da wani abu, annabi shi kaɗai zai hau aikin. Dukkanin ayyukan da annabawan nan suka yi, to manzan Allah shi kaɗai zai hau ya yi aikin a shekara 63 gaba ɗaya. To ka san aikin na manzan Allah ba irin na aikin annabawa ba ne. Wato martaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a iya nan zaka bambance martaban manzan Allah da martaban waninsa, saboda kowa an ba shi aiki ne zuwa ga mutanensa, amma annabi sai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linasi bashiran wa naziran walan yakbida Allah hatta yuqima bihi al-millata al-awja bi an yaqulu la ilaha illa Allah wa yaftahu bihi a'yunan umyan. Allah ya buɗe makafin idan da sun makanta, wa adhanan summan, kura kunnuwan da suka kurumta ko, wa quluban ghulfan, da kuma zukatan da suka yimki ba su fahimtan gaskiya. Saboda haka Allah ya kara mana san manzan Allah, ya cika zuciyarmu da san manzan Allah. Allah ya sa annabi ya cece mu, kuma Allah ya sa muna cikin wanda za mu yi rakiya wa manzan Allah. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا اللهم في الجنان رؤيته وأمتنا على سنته وارزقنا اتباعه يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.